Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Manyanmu suna gaya mana wai gemu baya hana ilimi, ma'ana shekaru ko tsufa kenan baya hana ilimi. Na haɗu da wani abokina, mun daɗe ba mu haɗu ba, yau Allah ya ƙaddari muka haɗu da shi a inda nake ƙwadago. So bayan na je na ajiye shebur ɗina da diga, na zo na zauna, an saka min ɗan wake zan fara ci, sai na ji an ce "Salinga". Sai na ce kai, na ko san mai muryar nan. Sai dai na yi shiru. Can sai ya ƙara kira na da wata suna wanda yake duk wanda ya kira ni da wannan sunan na san mun yi secondary school tare ne. Sai na juya haka, ni ma sai na kira shi da sunan da na san shi. So muka tashi dai muka rungume juna, saboda kusan shekara 30 tunda muka gama secondary school, shekara 30 da wani abu ba mu haɗu ba sai yau. Shine sai ya kalle ni cikin mamaki, sai ya ce, "Kai, Salinga ne wannan?" Na ce, "Ni ne." Sai ya ce, "Me kake yi a nan?" Sai na ce mishi ƙwadugo ne nake yi. Sai irin bai yadda ba, saboda yanayin da ya gani, shi ya ga kamar na fi ƙarfin in je in yi ƙwadugo. Sai na ce mishi, "Wane, kana mamaki ne?" Sai ya ce, "Yes, saboda yanda na ganka lokacin da muke makaranta, you are very smart, sharp, wane ne wane ne." Sai na ce, "To, yanda ka tsara rayuwarka dole ka bi yanda Allah ya tsara maka, domin da kai da rayuwarka duk a hannun Allah yake." Sai kuma na ga jikin shi yayi sanyi, sai ya ce kuma mutumina gaskiya ne. Sai ya ce, "Yaushe ka zama Ustaz?" Na ce, "A'a, ba maganar Ustaz ba ne, ina zama da malamai, ina yawan sauraron su, ina yawan bibiyan su, ni kuma mai yawan tambaya ne. To a nan ne na gano wannan karatun cewa ƙaddaranka, yanda Allah ya tsara maka rayuwarka za ka yi." Sai ya ce, "To kuma gaskiya ne." Sai na ce, "Yau da ka ganni an kamo ni an ce na yi sata ko wani abu." Ya ce, "Kai, ai da zan ji kunya." Na ce, "To ka gani, ba gara in zo in yi wannan abun ba, in yi dako, in yi kaza, in yi kaza, in samu abin da zan ci?" Sai ce min gaskiya ne. Shine sai yake ce min, "To kai baka yin abubuwa na zamani ne?" Sai na ce mishi, "Kaman yaya?" Sai ya ce, "Ai yanzu aikin ƙarfi ya kusa ma an kusa daina shi a rayuwa." Sai na ce, "An kusa dainawa? To wayannan abubuwa da ake na gine-gine waye za su?" Sai yayi dariya, sai ya ce, "Ya kake ma haka, ko dai kana zolaya ta?" Sai na ce mishi, "A'a, ba zolayan ka nake ba, ta haka muke zuwa mu ɗan samu abin da za mu ci." Sai ya ce, "Aikin jaridan fa?" Sai na ce, "Ai na kasa biyu ne, ina aikin jaridan, sannan kuma in cire riga na, in cire hula, in je in yi ƙwadago kuma in samu abin da zan ci. Ina da iyalai, ina da yara, ga gidan haya, ga gidan haya, ga kuɗin makarantar yara, ga basussuka, ga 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 da sauransu." Ya ce, "To kuma gaskiya ne." Shine sai ya ce to da zai bani shawara. Sai na ce, "Dakata, kai ma a kawo maka ɗan wake?" Ina faɗa haka sai na gane kuskuren da na yi, domin ga duka alamu dai abokin nan nawa na ga ba mai cin ɗan wake ba ne, amma sai na ce a dai kawo dai kawai. Aka kawo ɗan wake, na ma bashi nawa ne, na ce gashi ka fara ci kafin a kawo min wani. Sai ya ce a'a, tunda ni na yi aiki na gaji in fara ci. Sai na ce to shikenan, mu ci tare. So mun zauna muna ci muna hira, can yarinyar sai ta kawo ni, sai ya ce to ga naka ka ci. Sai ya ce a'a, a juye a kwano ɗaya mu ci tare. Ai mun daɗe ba mu haɗu ba, tunda lokacin da muke makaranta ai tare muke cin abinci. Na ce gaskiya ne. Ce wato a tuna baya kenan. Ya ce eh. To shine yake bani shawara. To shawarar nan ne shine yasa na yi wannan bidiyo tsakani da Allah. Tafiya da zamani gaskiya ne, Allah ke da zamani. Wato ya bani shawarwari da dama, ya ce min ka yi boko daidai gwargwado, ka iya karatu, ka iya rubutu, kuma a turanci dai in an yi ko da ba za ka iya maidawa ba dai ka san abin da aka ce. Eh, na ce gaskiya ne, turancin ban iya ta ba amma ina ɗan jin ta daidai gwargwado. Sai ya ce to abin da za a yi, Salinga, shine ka ga wannan wayar taka, za ka iya neman kuɗi da ita, za ka iya samun kuɗi da ita, za ka iya kaza. Ya dinga min. Sai na ce to ai wannan wayar ƙarama ce. Sai ya ce to bari, akwai laptop. Sai na ce ba ni da kuɗin sayan laptop. Sai ya tashi ya je mota, sai ya ɗauko wata laptop, kun ganta nan. Sai ya ce wannan da yana amfani da ita, ya bar ma yara suna ba abin da suke sai shirme, saboda haka ga ta in je in yi amfani da ita. Shine sai na ce to ai sai ka koya min yadda zan yi amfani da ita. Sai ya ce to kuma gaskiya ne. To sai ya gaggaya min abubuwa wanda tsakani da Allah, Allah shi yake da zamani gaskiya. Wato a rayuwa ko In aka ce maka Allah ya kawo abu, kawai ka yi, matuƙar bai saɓa ma addininka ba. Wannan shi ne. Ya nuna min hanyoyi da dama wanda yake wannan aiki da muke na ƙarfi da sauransu, tunda daidai gwargwado an ɗan iya bokon, to za ka iya cin abinci da wannan. To yanzu ya bani nan da wata 3 in je in koyi wasu abubuwa da ya nuna min. Na ce mishi, to ai bani da kuɗin da zan biya kuɗin makarantar da zan shiga. Ya ce min shi zai biya ni, domin da ya ɗauki kuɗi ya bani, ku ji mahallin shahid ɗin, da ya ɗauki kuɗi ya bani, gara ya koya min yadda zan samu kuɗi. Nayi shiru. Kuma wallahi da gaske ne, da dai na ɗan ji haushi, saboda da ganin shi na san dai yana cikin ta gaskiya. Sai ce, Salinga, ba zan ba kuɗi ba. Ya tuna lokacin da muke secondary school, ya ce, "You are very smart and I believe you are still smart." Na ce, to ga mu nan dai. Ai tambaye ni yara na nawa, mata nawa, duk na gaya mishi. Sai ce, malam, ka koyi wannan abu, zai taimaki rayuwanka. To yanzu ya ce min ya bani kwana 90, wata 3 kenan, in koyi wayannan abubuwan da ya nuna min. Halas ne malas ne, in na iya, addini na bai haramta ba. Aiki ne wanda zan yi a biya ni, wanda zan iya ina nan Najeriya, wanda zan ma aikin yana ƙasan waje. Iyaka kawai riƙa turo min kuɗi ko sati sati ko sati biyu ko wata wata, ya danganci abu na, amma sai na je na fara koyon yanda ake aikin tukuna. To jama'a, da a baka ainihin kifi kai ta ci, gara an koya maka yanda zaka je ka kamo wannan kifi. Kuma Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya taimake mu. Yawwa, kar ka yi tunanin yau dan ka ga wani abokinka da kuka makaranta ya sha, yana cikin danƙararren mota, ko ka gan shi abun nan, ka yi tunanin ya zaro kuɗi ya baka. Shi ma wahala ya je yayi. You understand? Wahala bawan Allah nan ya je. Saboda haka ina ba mu shawara. Ni ma yanzu dama ni Allah bai sa ina da girman kai ba, ko dako ne zan yi, ko fiye wata ne, wallahi zan iya saura don in ciyar da iyalina tsakani da Allah. Yawwa, ga basussuka, ga kuɗin makaranta, ga kuɗin haya, ga ga ga. To ni dai bawan Allah nan, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma in Allah ya so yarda, nan da kwana 90, 90 days kenan ko, zan baka mamaki in Allah ya so ya yarda. Kuma abin da Allah ya haifa min nan da kwana 90, zan sake yin bidiyo makamancin wannan. Yau ne ga wata ne, yau 26 or 27, 26 May. To insha Allahu rabbi za mu gani a cikin kwana 90 yaya Allah zai yi da ni a cikin wannan. Saboda haka ina ƙara jaddada maka, kar ka ga abokinka ya sha kwana kai ma ka ce a'a ɗibo, a'a, kai ma ka je ka nema, ka yi nemi ilimin. Saboda haka ina ba mu shawara mu je mu yi ta ilimi. Gemu bai hana ilimi, ma'ana shekaru, tsufa bai hana ka ka tashi ka je ka nemi ilimi. Ina fata Allah shi taimake mu, ni ma Allah ya taimake ni akan wannan abu da aka nuna mun. Wannan abun da an ce min zai rufa min asiri duniya da lahira, insha Allahu rabbi. Gashi wannan ɗan abu, wannan ya tuna mun Malam Albani, Allah ya ji shi, na Zaria, yake cewa sun haɗu da wani magana haddan Qur'ani, ai yake ce mishi, yanzu ɗan wannan abun, wato waya kenan, shine ya haddace Qur'ani, mu da muka yi shekara da shekaru muna nema. To kun gani, ni ma in Allah ya so da yanzu an nuna min inda zan je in kama kifi ne. So yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a.